An hallaka shugaban ma'aikatar fadan shugaban ƙasa a wani harin kwanton ɓauna da aka kai. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Hausa ta rahoto. Bayanai daga babban birnin ƙasar Mali sun nuna cewa harin ya yi ajalin manyan ƙusoshin gwamnati har guda biyar. Har kawo yanzu babu wanda ya fito ya ɗauki kai alhakin wannan hari a Mali, ƙasar da ke fama da matsalar ta'addanci. Rahotanni daga ƙasar Mali da ke yammacin nahiyar Afirka sun nuna cewa wasu mahara sun yi ajalin ƙusoshin jami'an gwamnati a wani harin kwanton ɓauna. Jarida Aminiya ta rahoto cewa manyan ƙusoshin gwamnati da aka kashe suna cikin gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin shugaban riƙo Kanal Assimi Goita. Bayanai sun tabbatar da cewa yayin wannan sabon mummunan harin, maharan sun kashe Umar Tarore, shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, da wasu jigajigan gwamnati huɗu. Bayan haka, direban tawagar jami'an gwamnatin ya ɓata, babu wanda ya san inda yake kawo yanzu, sakamakon harin da ya afku a Bamako, babban birnin Mali. Rahoton Al Jazeera ya nuna cewa harin ya auku ne a ƙauyen Nara wanda ke lardin Koulikoro a kudu maso yammacin Mali, ƙasar da ke cikin nahiyar Afirka ta Yamma. Legit Najeriya Hausa ta fahimci cewa har kawo yanzu babu wanda ya ɗauki alhakin kai harin, kuma ba a san waɗanda suka ƙaddamar da harin wanda ya laƙuma rayukan manyan mutane ba. Ana ganin ƙasar Mali ce a sahun gaba daga cikin jerin ƙasashen yammacin Afirka da ke fama da hare-haren 'yan ta'adda wanda ya ƙi ci ya kuma ƙi cinyewa. Najeriya ma na fama da matsalar ta'addanci kama daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda irin su IPOB a kudu maso gabas, Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabas da 'yan bindiga a arewa ta yamma. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.